الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi ma Allah godiya da ya sake haɗa fuskokinmu a wajen wannan darasi da muka saba gabatarwa a cikin wannan littafi na Akamar Dani fi Taqribul Ma'ani, sharhi na littafin Risala. Kafin mu fara karatu, za mu fara da gabatar da ta'aziyya da kuma taya ‘yan uwa jimami na halin da al'umma musulmi muka tsinci kanmu a wannan ƙasa. Duk inda wani mutum mai imani yake, cikin kwanakin nan biyu yana cikin tashin hankali da girgizar zuciya ƙwarai da gaske. Da wannan aiki na rashin imani ya faru a jihar Kano, a inda aka samu waɗansu matasa suka shiga gidan wata baiwar Allah, suka kashe ta da ita da 'ya'yanta guda shida, rai bakwai suka yi ajalinsu da rana tsaka, ƙarfe 12 rana. ‘Ya'yanta sun dawo makaranta. Ɗayar har sai da ta shiga gidan maƙwabta suka gaisa, ta ba ta saƙo, mai matar mai gidan ta ba ta saƙo wajen mamanta, ta tafi gidan ta samu a kula, ta ƙwanƙwasa da jarunta. Waɗannan mutanen na ciki suna operation, suka buɗe, sauran yaran suka shigo, suka haɗa da su suka kashe. Wannan rashin imani da kuma aiki na ta'addanci na dabbanci, abin da yake mana ƙuna da baƙin ciki shine a cikin al'ummar musulmi da sunan musulmi, kuma inda ake kiran sallah biyar, masu yin addinin da suka addini, ba addinin da ya ba rai kariya kamar addinin musulunci. Amma a ce an samu irin wannan ta'addanci mai muni, kuma abin baƙin cikin shi wanda ya jagoranci wannan aikin mai suna Umar, ƙanwar uban shi ce, da ita wacce aka kashe da 'ya'yanta da mahaifinsa wasu ɗaya wasu ɗaya. Shin me zai sa mutum ya je ma gwaggonsa irin wannan kisan gilla? Sannan ya gayyaci mutum biyu da suka je suka yi wannan aiki, da Isiya da Ismail, suka shiga, ba da makami suka shiga ba, a cikin gidan suka nemi makaman da suka yi musu wannan kisan gilla. Abin da zai sosa zuciya ka kasa bacci shine duk idan ka tuna cewa dukkaninmu nan kowa fa yana da matan nan, yana da 'ya'ya, ka sanya ɗa yake a cikin zuciya, ka fita ka bar iyalanka lafiya, ka zo ka cimma an yi irin wannan aika-aika. Kuma abin baƙin cikin, ana fira da ɗaya yana cewa wancan ƙarfa ƙarfe suka samu a cikin gidan. Matar duk abin da za ta yi na ta samu agaji ta yi, ta kira ƙaninta, ka zo, ya ji wayar bai zo ba. Ta kira yarta, ga halin da muke ciki ba, yar ba ta ɗauka ba. Ta kira maƙwabciyarta, maƙwabciyar ita ce ta kira, ta gaya mata, ta kira yayar, yayar sai ta kira wancan ƙanin wanda already ita ta riga ta gaya ma ƙanin bai zo ba. Wanda shi yasa wasu ke tunanin cewa anya shi bai da wata masaniya akan abu da ya kasa zuwa ya ɗauki matakin gaggawa. Sannan maƙwabta gida ne fa ga a ɗamfare da juna, Mutum bakwai na ta ihu suna neman agaji, a ce har an gama kashe su. Abin bakin cikin, waɗanda suka yi kisan har sun fita su sun a unguwa sun tafi. Wani irin zama muke yi? Wani irin zama ne na musulmi yanzu garuruwan musulmi suka koma haka? Sannan ya ɗauki ƙarfe, a ina ka doka mata? Wai a wuya ya dinga dukan wuyan da ƙarfe sai da ya ga bayanta. Haka ya rinka rabka ma yara ƙanana ƙarafa, ba yankan wuƙa ba fa, a'a, duka ake da ƙarfen sai an ragargaza wuyan. Wani kuma kan keken ɗinki aka ɗauka aka kwankwasa kan. Kuma zuciyar mutum bata ji komai ba, har ya fita ya tafiyarsa, har ya ɗauki waya ta sa ɗauki turamin zani su wuce su tafiyar su, har ya je ya ajiye da jini kayan shi da jini, ya ajiye da wayar, ya fito wajen abokin shi ya zauna ana jimamin abin da ya faru. Da shi ake jimami, wallahi abin da ya faru kaza kaza. Har abokin shi na ce mishi, to na ga hannunka ya kumbura, me ya faru? Ce wallahi bigewa yayi. Hankalin shi kwance. Da shi irin zuciya ne wannan. To kaga irin wannan ta'addanci da yake faruwa a cikin al'ummar musulmi, ko musamman muna yawan jin irin waɗannan baƙaƙen labarai daga jihar Kano. Akwai buƙatar al'ummar jihar Kano, maluma da shugabanni, a fa tashi tsaye a ɗauki matakai. Wannan ka cire ai mashaya da 'yan faɗan daba da ya zama ruwan dare a cikin garin Kano. A'a, aikin ta'addanci na ɗaiɗaiku. Ina jin shekaran jiya wacce nake ganin wani shi ma ana fira da shi cikin irin waɗannan 'yan ta'adda da ke iya irin wannan mugun aiki. Ana ya sunanka, yana cewa sunan shi ko wane ne, amma an fi sanin shi da ƙwallon shege. Ba alamar nadama a fuskar shi, ba alamar girgiza. Sunanka ƙwallon shege? Ce ƙwarai, suna na ƙwallon shege. To me ba kai ma uwarka wannan aika aika? Sai laifinta ne, ita ta ja. Kamar ya ita ta ja? Wai mahaifiyar tashi ta kwashi adashi, ta ba yan uwan shi 10,000 10,000, shi ta hana shi. Tunda ta san bai ji, shaye-shaye yake yi, ta ce ba za ta ba shi kuɗin ta je ci gaba da shaye-shaye ba tunda bai jin magana. Sanadiyar haka ya fusata, tana kiwon awaki, ya zo ya rinka karya awakin yana jefa su cikin rijiya. Ƙanwar uwar tashi ta taso za ta hana, ya kama ta ya karya mata kafa ya danna ta ita ma cikin rijiya. Da bakin shi yake faɗa. Har da zagin ƙanwar uwar, ai ita ta ja. Aka ce to babanka yau ya fi kusan wata nawa yana nan zaune? Ya ce ai mahangulba ya mai. Kamar yawai gwiwa ya sa yadda ki uban, sai da ya nakasa uban yana nan zaune. A jihar Kano irin waɗannan mutane suke fitowa yana furta irin waɗannan maganganu hankalin shi kwanci. Kar ka manta da mutumin da ya tafi masallaci ya banka wa masallacin da masallata wuta. Kar ka manta da mutumin da ya zo yana daɓa wa mutane wuƙa, yana ɗaukar sace wayoyinsu, har ya je daɓa ma wani da ya kasa bacci da kanshi ya kai kanshi ofishin 'yan sanda. Guda nawa za ka tuna kayi mawa ya ce bai san iyaka ba. Shin don girman Allah, ga wancan wanda ya kashe yarinyar nan Hanifa har lahira. Amma abin bakin cikin al'ummar da akwai hukuma, kuma jihar Kano nan ma shari'a musulunci wacce ta jawo ta yake ƙoƙarin ya kawo mana hari, shari'a musulunci ake yi, amma dan ba a iya zartar da irin waɗannan hukunce hukunce? Me yasa ba za a aiwatar ba? Me yasa wanda ya kashe Hanifa an kai shi kotu a zartar mai da hukunci, har yau ba a ɗauki mataki al'umma suka san da abin da ya faru da shi ba? Ga wanda ya zo cire makogwaron ladani duka a ɗan tsakanin nan. Sai a bar su a yi abin nan shari'ar har kowa ya manta ma. Don haka yan uwa musulmi, Kira zuwa ga hukumomi, musamman na jihar Kano, lallai wallahi su tashi tsaye da tsaye da hukuncin Allah. Kai ko ba ma kai ikirarin za ka yi shari'ar musulunci ba, ka yi ƙoƙari ka ɗauki matakin sauran ƙasashe da suke ɗaukar irin wannan hukunci, wanda ya kashe a kashe shi. Shin ko ba nan Kaduna wanda ya jagoranci kisan mutane an yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya ba? Cikin ne ba za a yanke musu irin waɗannan hukunci ba? Don haka jinanan waɗannan bayan Allah suna nan a wuyan duk wanda ya karɓi mukamin gwamna ko ya zama shugaba ko alƙali, wallahi duka jininsu zai fallatsa muku. In kai wasa, wannan jinin da ka raina kake ganin ba za ka sa hannu ba don tsoron kar a hana ka biza Amerika, don tsoron kar a sa ka cikin 'yan ta'adda ko cikin waɗanda suke shari'a musulunci, tsoron wannan ya sa ka ƙyale ka ɗauki amana al'umma musulmi, an zaɓe ka, an dangwala ma ƙuri'a, ka ƙi yanke irin wannan hukuncin, wallahi kana ji kana gani aljanna za ta zama haramiyarka. Ka ƙare gwamnan kwata-kwata, shekara 4 ne ko shekara 8 ka gama, wutar jahannama tana jiran ka wallahi. Dole ne kai tsaye ka sa hannu a kashe su. Alƙali ya gama yanke hukunci, hukuncin kisa za a kawo maka kan tebur ɗinka, ba magana jira, rattaba hannu ka sa a kashe su, kuma an tashi kashe su a baina jama'a. Da wannan ake magance matsala irin wannan. In ba haka ba, to ba jinin wanda zai tsira. Mutum kana jin abin a nesa, wata rana kusa da kai zaka ci. Sannan kuma akwai wajabci akan maluma, limamai, malaman islamiyya, malamai masu wa'azi. Wallahi sai an tashi tsaye wajen karantar da mutane kimar jinin al'umma. Wannan a mai da hankali, wanda ya san bala'in da ke kan wanda ya kashe mumini da gangan, ka kashe mai kalmar shahada, wanda ya san bala'in da ke kan wannan, to in dai mutum ne mai lafiyayyen hankali ba zai iya ɗaukan maka shi wannan ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'azaban azima. Wanda duk ya kashe mumini da gangan mai furta kalmar shahada, ka zama sanadin salwantar da rayuwar shi, bala'i biyar Allah ya ƙirga sai sun same ka. Na farko ya ce fa jaza'uhu jahannam. In kana neman ɗan wuta mai yawo da kafarsa a doron ƙasa ne, samu wanda ya kashe musulmi da gangan, sakamakon shi wutar jahannama, bala'in farko kenan. Khalidan fiha, zai dawama a ciki. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi. Yahudawa duk bala'in da suka shiga a duniya shine ghairul maghdubi alaihim, an riga an yi fushi da su. To duk wanda ya yi kisan kai, shi da bai hudi uwarsa ɗaya ubansa ɗaya a gidan jahannama. Wala anahu, an tsine mai albarka. Duk musibar da shedan ya shiga shine Allah ya ce mishi an tsine maka, kaje kai, fa inna alayka la'anati ila yawmiddin. Sai ka ce wanda ya kisan kai, tsinuwar da aka yi ma shedan shi ma an mai. Duka wannan bai isa ba, Allah cewa adda lahu azaban azima, banda bala'in wutar jahannama akwai azabar da aka tanar da ta masu kisan kai ne kare. An tattala mai wata azaba mai girma da bai yiwuwa a iya bayanin ta kasanta. Allah kaɗai ya keɓance ma kansa sanin wannan azaba. Saboda haka wannan shine bala'in da ke kan wa wanda ya kashe ran mumini da gangan. Allah sallallahu ya ce la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatl rajul mu'min. A ce duniyar ta tashi gaba ɗaya ba ta, ya fi sauƙi a wurin Allah da kashe mumin. Allah dan Mas'ud ya kalli ɗakin Ka'aba ya ce kina da girma, kina da daraja, sai dai ran mumini ɗaya ya fi ki daraja. Da a salwantar da ran mumini ɗaya gara a rushe ɗakin Ka'aba. Allah sallallahu ya ce man a'ana ala qatl rajulin mu'minin walau bi shatr kalma, wanda ya taimaka wajen kashe ran mumini ko da da rabin kalma, la'ana Allah da mala'iku da mutanen duniya gaba ɗaya ta tabbata a kan shi, ya nemi masaukin shi a wutar jahannama.
Rabin kalma sanda ake ƙoƙarin kashewa kace yau eh, wannan kalmar ta tabbatar da kai ka taimaka wajen zuba mai kisa, wuta jahannama ta tabbata a kanka. Dan girman Allah, in ba a tashi wanda ya san wannan ya zai iya ɗaukan makansa irin wannan? Idan wannan yaron da ya wannan kisan, ina kyautata tsammanin wata ƙungiyar asiri ya samu, because ɗaukar turamin zannuwa ba su isa ya salwantar da waɗannan rayukan da jina ba. Saboda me? Saboda ya kashe kanwa uwar shi dama a Tudun Yola. In shi ya kashe ta, ya kishiyarta ta gudu ta shiga ban ɗaki, ya banka mata wuta, ya kashe su gaba ɗaya da kishiyar. Mijin yana wajen aiki, sai da aka ce gashi ya gawa cimma don an kashe matar shi. Kuma shi ne yake bada labari shi wancan aikin, yanzu kuma ya kashe ƙanwar uban shi da 'ya'yanta. Kafin nan akwai ƙanwar shi da uban yake ake magana da uban yake cewa shi muke zargi ya ƙwaƙule ma ‘'yata ido, ƙanwar shi ya yanka ce ƙwaƙule mata ido. Haka duka irin wannan sare-sare ne, alaman ya samu wata ƙungiyar asiri kenan ya joinin da ita. Da haka suna sa shi ta'addanci ya zubar da irin waɗannan jina ne don wani abu daban. Don ba haka ba, an ce uwarshi ta ce yana da sana'ar gini, gini yake yi, kuma ba a ganin wata alamar wata dukiya tare da shi. Yakan je leburancin shi ya dawo har ya rinka ɗaukar 1,500 yana ba uwar shi duk safiya. Shirin ta'addancin da yake shukawa ke. Da haka yan uwa musulmi, wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne, abu ne mai sosa zuciya, mai sosa rai ƙwarai da gaske. Bacciya ne ya gagare ni. Da na duba na kalli yarana da iyalina, na cimma na tuna mutumin nan zai iya yadda nake da waɗannan haka shi ma yake da su. Aka zo yau rana guda aka share su a doron ƙasa, kuma da kisa na wulakanci. An ce ko taba bai sha. A sanin waɗanda suka san shi sun ce ko taba baya sha. Su muna gani shi nashi kamar dai wani abu ne wanda ya shafi harka asiri na 'yan cult. Saboda haka wallahi iyaye mu tashi tsaye akan 'ya'yan ni abin da muke iyawa. Allah ya gafarta musu. Wannan bawan Allah, Allah ya bashi haƙuri, Allah ya sanyaya masa zuciyarsa, Allah ya bashi ikon cin wannan jarabawa da ya tsinci kanshi a cikinta. Allah ka gafarta musu, Allah ka sa iyakacin wahalar su kenan. Allah ka taimake mu, ka sa ka faranta mana zuciya da ganin an ɗauki matakin da ya dace akan waɗannan bayan Allah. A kawar da su su ma a doron ƙasa, su tafi can wajen waɗanda suka kashe su su haɗu. Sauran bayani kuma sai an zo alƙiyama. Mubarak Sallam ya ce, Abdullahi ɗan Mas'ud ke ba da labari, kana fito wanda ya kisa yana fitowa daga kabari zai ga wanda ya kashe. Sai ya makare shi ya riƙe shi ya ce to bata shi gaban Allah. Zai zo da shi ya ce ya Rab, sal haza fi maqatalani. Ya Allah, a tambayi wannan laifin ne ya kashe. Zai faɗa shi mulki fulani, a dan wane ya ci mulki aka sa a samo jariri ko a zubar da jini ko a yi kaza, ko dan sai wane ya yi, ko dan kaza, ko dan kaza, kai ko ba ma dalili. Wannan za a yanke masa hukunci. Sai ka wutar jahannama ta tabbata akan wanda ya salwantar da ran wanda bai ji bai gani ba. Wannan baiwar Allah, Allah ya gafarta mata, Allah ya haɗa mu da su a gidan rahama. Allah kai mana muwafaqa. Na'am. Wa alaikum salam.
Akwai illar shaye-shaye a ciki, musamman na matasa da sare-sare da abubuwan da suke yi, sai hankali ya gushe. Saboda haka wannan harka ta shaye-shaye nan mun yi darasi a kan shi, ba ƙaramin al'amari ba ne. Da gangan ake turo kayan shaye-shayen nan, ake kawo su saboda duk matasa da yawan da muke da shi a lalata mana su, a gurɓata mana harkokinsu, a ainihin wato tozartar da duk abin da ya shafi al'ummarmu. Saboda duk wanda ya wayi gari a cikin wannan harka ta shaye-shaye, to ba da sauran moriya, ba abin da zai tsinana maka ba ta'addanci ba. Shi a karatu ba zai gane komai ba, ƙwaƙwalwa ba za ta iya hadda Ƙur'ani ba, ba za ta gane science ba, ba ta iya lissafi, mafi ƙarancin lissafi a haɗa kaza da kaza ba zai iya ba. Kuɗi wani in yi shaye-shayen ka ba shi ya ƙirga, ba zai iya ƙirga maka ba. Saboda haka aikin ƙarfi jikin ya riga ya yi rauni, ba zai iya ba. So duk wani abin da ka sani, wata sana'a ba zai yi ba. In ka ba shi shago ya tsare, ba zai iya ba. Sai ya ka shi da akuya unguwa kwaɗai suke, gara ma akuyar za a yanka ta a ci. Shi bai da sauran wani amfani. Kuma da ya sha wannan abu, to dole ya sake neman ya zai ya sha, don ta riga ta bi jininsa. Wannan zai sa duk in bai samu ya shan ba, kowane ta'addanci zai yi don ya samu abin da zai sha. Kuma da ya sha ta sa mai yunwa, dole ya nemi abincin da zai ci, ya sata ya ci, ya ci ya ƙoshi. Saboda haka babban bala'i ne wannan harka ta shaye-shaye. Dole mutane su yi duk abin da suke iyawa. In Allah ya baka zuri'a, yi duk abin da zaka iya yi, kada su abota ko su saba da masu irin wannan ɗabi'a. Dan in mutum ya riga ya saba, ta riga ta zama jinin shi, kafin ta fita ba ƙaramin al'amari ba. Allah ka shirya da mu. Na'am. Alaikum assalam.
Na duba baya a wannan jihar Kano, aka samu cikin shugabannin na Kano na yanzu, ko duniya ta Najeriya tana ji, lokacin zaɓe da shi aka ji aka kashe mutane wurin zaɓen da hannun shi, kuma gwamnati ta sani, kowa ya sani. Yau kuma wannan mutum ya ɗaya daga cikin manya-manyan shugabannin Najeriya ta fuska, yana cikin waɗanda aka yi wannan abin da su. To mu a Garba kallawa wannan da yake so a yi mana shi ne, mu kanmu muna da hannu, dole sai mun ɗauki mataki mun gyara a kan wurin abinci zaɓen shugabannin da ya kamata mu zaɓa waɗanda za su je su tabbatar da lokacin da to irin wannan shugabannin da muke zaɓa, ba Allah ne a zuciyarsu ba, addinin musulunci a zuciyarsu ba, ƙasar su ne a zuciyarsu ko ba al'ummar su ne a zuciyarsu.
Wannan gyara kam namu ne ga baki ɗaya. Wannan harka da ta lalace ba rana guda ta faru ba. Abubuwa ne aka dinga bi na matakai daban-daban har yau muka tsinci kanmu cikin halin ha'ula'i. In kuma ana so a gyara, ba rana guda za a gyara ba, amma dai a fara. Kuma kowa sai ya gyara, kowa da irin rawar da zai taka. Kowa da irin rawar da zai taka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana muwafaka, ya ba mu ikon gyarawa. Kwarai da gaske, yana cikin abin da na so in yi tsokaci a kan shi. Shin yau inda gidan Kirista ne aka je aka yi ma wannan kisan gilla, shin za mu ji human rights ko ba za mu ji ba? Amerika za ta ce ana kisan gilla ko ba za ta ce ba? Shin ina majalisar dokokin Amerika? Ya abu ya faru a musulmi, shi ban musulmi bai da kimar da za a yi magana a kan shi, bai da kimar a ce an yi human rights, su waɗannan duk ba su da ‘yancin su rayu. Amma yanzu da za a ɗauki mataki na kisa a kotu da zartar da shari'a akan waɗannan uku, za ka ji sun taso. Za su ce za a kare haƙƙin ɗan adam. Za su taso su magana, kila ma su ɗauko musu lauyoyi, su nemi ya za a yi ma su fitar da su. To ka gane ashe ba maganar kare rayuka ba ne, a'a, wata muguwar manufa ce ta yaƙi da al'ummar musulmi da yunƙurin wato ganin cewa an daƙile su, an daƙile dukkan wani abin da ya shafe su da ci gabansu da addininsu. Mu kam akan wannan addini muna nan akan shi.
Za mu rayu a kan shi, za mu mutu a kan shi, haka muke fata. Allah ka tabbatar da daga mu, Allah ka yi mana muwafaqa. To mu dan taɓa karatunmu. Muna nan a cikin wannan littafi, muna babin aikin hajji, kuma mun kai shafi na 432. Shafi na 432. Haka ne? 31 ne. Sun ya faru yawon tarwiya ko? Zai fita ranar tarwiya, ita ce muka bayani ranar 8 ga wata, ila Mina. Wa yusalli biha zuhra, zai sallaci sallah azhar a can, wal asr da sallar la'asar, wal magriba da sallar magriba, wal isha'a da isha'i, was subha da sallar asuba. Thumma yamdi ila Arfa, sannan zai tafi Arfa. Ila Arfatin, zai tafi Arfa. Wala yada'u talbiya fi hadha kullihi hatta tazula shamsu, ba zai bar talbiya ba a duk wannan gwagwarmayar da ya tun da ya fito daga 8 ga wata ɗin nan a yau tarwiya, zai dinga yin talbiya, ba zai bari ba har sai rana ta yi zawali min yau mai arfata, na ranar Arfa. Wa ya ruha ila musallaha, sannan sai ya tafi zuwa wajen sallah, wato masallacin da ke Arfa ɗin. Wannan masallaci zai je ya sallah. Wal ya taɓa har qabla rawahihi, amma an so yi wanka kafin tafiyar shi, yi wanka a wannan rana ta Arfa kafin tafiyarsa. Fa yajma'u baina zuhri wal asri, sai ya hada azhar da al'asr ma al-imami, tare da liman a nan Arfa din. Thumma yaruhu ma'ahu ila mawqifi Arfata, sannan aka hada azhar da al'asr, sai liman ya fito da sauran mutane, sai a fito sai a je a tsaya a Arfa. Fa ya kifa ma'ahu, ya tsaya tare da liman a Arfa ila gurubi shamsi, har faduwar rana. Mun fahimta wannan? Mai sharhi, mai matani kenan. Mu koma cikin sharhi. Malam ya ce ya kharju yawm tarwiya ila Mina, zai fita ranar tarwiya zuwa Mina. Mun karanta baya ce sun biyar bi zalika, an yi mata suna da Mina, da anna Ibrahim alaihi salatu wassalam tamanna fiha kashfu ma nazala bihi min al-amri bi dhabhi waladihi, saboda a wannan wuri ne Annabi Ibrahim ya yi buri na ina ma a yaye masa abin da ya same shi na umarnin da aka bashi na yanka ɗan shi. Wakila li anna dima'a tumna ay turaqu fiha, aka ce ana kiranta Mina ne saboda a wurin ne ake yin hadaya, ake zubar da jina ne, saboda ana zubar da jini a wannan wuri. Baina hawa baina Makka sittatu amyal, tsakaninta da Makka akwai mil 6. Wa yustahabbu an yakuna khurujuhu ilaiha bi qadri ma idza wasala ilaiha hanati salah. An so sadda mutum zai fita zuwa Mina ɗin na ranar 8 ga wata, ya fita daidai gwargwadon sadda idan ya isa lokacin sallah yayi ta azhar. Dan muka tsaya a sharhi, fa yusalli biha zuhra, sai ya sallaci sallah azhar, wal asr da al asr. Wa yustahabbu aidan an yabita biha, an so ya kwana a nan wannan Mina din, ya zauna nan ya kwana. Wa yusalli biha al maghrib wal isha, sai ya sallan magriba da isha'i. Wal aslu fi hadha, asali akan wannan zama na Mina, idan an fita ranar 8 ga wata a je Mina a kwana, a yi sallah azhar da al'asar, a yi magriba da isha'i, shine fi'luhu alaihi salatu wassalam, haka manzon Allah yayi. To kuma da ya zauna a wurin, wani aiki ya aikata? Babu, sai zikiri, sai salatin Annabi, sai karatun Qur'ani, sai ibada, sai addu'a. Ba wani abin da aka ce da ya je wurin ya aikata da wuce ibada. Saboda haka ana yin azhar, za a zauna nan a yi ta ibada. Aka kira la'asar, a yi la'asar, a ci gaba da ibada. Haka za a yi magariba, nan za a yi isha'i, sannan mutane su kwanta.
Su bacci su kwana a wurin zuwa wayewar garin 9 ga wata, ran da za a fita Arfa. Ba za a fita ba kuma sai an sallaci sallar asuba tare da liman a nan Mina. Kun fahimta? Wannan duka haka manzo sallam ya aikata. Fa qadarawa Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito annahu sallallahu alaihi wasallam salla bi Mina, cewa manzo Allah tsira da amince Allah su tabbata a gare shi yayi sallah a Mina khamsa salawatin, salloli biyar, az-zuhra was-subha, sallah azhar ta ranar 8 ga wata, was-subha da sallah asuba ta ranar 9 ga wata, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, shine la'asar da magariba da isha'i. Wa man taraka mabita fi biha, wanda ya bar kwana a wannan Mina din, shi da ya zo bai kwana ba, kuriha lahu zalika, makaruhi ne, an karhanta haka, wala dama alaihi, amma ba jini, ba sai ya ba da jini ba, dan kwana a wurin mustahabi ne. Kila ya zo ranan jirgin su ya sauka cikin dare, bai zo Mina ba sai da asuba. Asubahi ranar 9 ga wata da za a wuce mai Arfa, to haka tsaye shi sai ya wuce Arfa, kaga ya bar kwanan mai bai kwana a Mina ba. To wannan rashin kwanan kuriha, an kyamaci haka domin ya saba ma bai yi abin da manzo sallam ya yi ba. Amma tun da mustahabi ne, ba jini akan shi, ba sai ya yi yanka ba dan ya bar kwanan wannan kwana na ranar 8 ga wata na Mina. Mun fahimta? Sai malam ya ce summa idza salla subha, to yanzu an waye gari ranar 9 ga wata, idan gari ya waye sallar asubahi min yawmi tasi'in, na ranar 9 ga wata, mina, a wannan wuri Mina, yustahabbu lahu alla ya kharuja minha illa ba'da tulu'i shams. Mustahabi ne kar ya bar wurin sai rana ta fito. Kada da an yi sallar asuba zai kwashi kayan shi kawai da kama hanya zuwa wajen Arfa. Mun fahimta? To mustahabi ne ya bari sai rana ta fito. Amma babu laifi mata masu rauni da tsofaffi a fara sa su a mota su fara tafiya, saboda tazarar wurin ko cinkoso za su iya gaba. Amma mustahabi ne kar ka bar Mina bayan sallar asuba har sai rana ta fito. Rana na fitowa sai ka kama hanya. Mun fahimta? Fayamdi ila Arfatin, sai mutum ya tafi zuwa Arfa. Wa huwa mawdi'un, shi Arfa, Arfatin ɗin nan wani wuri ne, mawdu'ul wuqufi, inda za a je a tsaya. Fa idza wasala ila Arfa, in ya isa Arfa din, fal mustahabbu an yanzila bi Namira, abin da aka fi so mustahabi ya sauka a masallaci a Namira, inda masallacin Arfa yake. Wa huwa min akhiril haram, yana ƙarshen harami ne shi, wa awwalil hil, kuma shine farkon hillu. Harami inda aka hana ko babanka ka gani wurin ka ɗau fansa, inda ba a kashe dabba farauta, to shi ake ce ma harami. To shine ƙarshen harami kuma farkon hillu. In dabba farauta ta fita can baka iya buge ta. Mun fahimta? Wala ya da'u tarbiya, mutum ba zai nuna talbiya ba fi hada kullihi, a duk wannan gwagwarmayar da ya yi to ranar 8 ga wata yana ta ibadar talbiya. Ai ma zikira min al-khuruj ba'da tulu'i shamsi, abinda aka ambata cewa bayan rana ta fito ya fito ran yau tarwiya ya tafi Mina har zuwa wannan gaban magana, hatta tazula shamsu, har sai rana ta gushe, min yawmi Arfa, na ranar Arfa, wa yaruhu ila musallaha, sannan ya tafi zuwa masallacin Arfa. Wa huwa Masjid Namira, masallacin Arfa nan shine Masjid Namira, masallacin nan da yake Arfa, inda zaka ga ana sanya limamin da zai jagoranci sallah a wurin, da manyan mutane suna bayan shi, sannan kuma nan ne zai gabatar da huɗuba kafin ya haɗa sallar azahar da la'asar ƙasar. To sai da mutum zai fita zuwa wannan masallacin ya zo Arfa, wal ya taɓa har an sauye wanka, wanka ranar Arfa.
Mustahabi ne kai wanka a ranar. Mun fahimta? Kafin ka je masallacin ku cakuɗu da jama'a, to yi ƙoƙari kai wanka. Ai yaktasilu ba'da zawali, zai yi wanka bayan zawali, qabla rawahihi ila musalla, kafin ya tafi wajen wannan masallaci inda za a yi sallah din, kafin ya je sai ya wanka. Sai dai wankan wani iri? Wala ya tadallaku, ba zai ciccuɗa jikinsa ba ko ya sa soso ya gugurza jiki hadal gusul, a wannan wanka din, dalkan baligan, ciccuɗawa wanda yake ya kai makura. A'a, zai zuba ruwa ne ya ɗan shashafa jikin shi, ba zai dinga cuɗawa ba. Mun fahimta? Bal bi imraril yadi, ya rinka wutar da hannuwan shi kawai kan jikinsa yana yin wankan domin cika mustahabi. Wa hadha akhiru iktisalat al-hajj thalatha, wannan shine wanka na ƙarshe na aikin hajji guda uku da ake. Wankan farko na ɗaukan harama, ko wanka na biyu ba na shiga Makka, ko ranar da zaka fita yau tarwiya an so kai wanka ka sake ɗaukar harami, ko sai kuma wankan da zaka yi ranar Arfa. To shi wannan wuri Arfa da ake magana a kansa wani wuri ne? Arfa wani wuri ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shata ya ce wannan wurin shine Arfa. Amma kafin zuwa Annabi sallallahu wuri ne mai tarihi. Tun farkon duniya akwai Arfa. Me yasa ake ce mishi Arfa? Arafat. Malamai sun yi maganganu da dama akan yadda wurin ya samo asali. Amma ya samo asali tun daga tarihin Annabi Adam da wane da matarsa Hawwa'u. Sai da suka ci itaciya aka watso su duniya. To shi Annabi Adam ya faɗa ne a ƙasar Hindu. Ita kuma Hawwa'u ta sauka a Jidda. Inda an jeho su daga aljanna, daga sama aka fito da su sai aka watso su. Da haka suka sauka, kowa da inda ya sauka. Wa duk duniya ba kowa a lokacin sai su kaɗai. Halittun da ke rayuwa an riga an gama da su. Kamar yadda tarihi Alƙur'ani ya ba mu labari, sadda Allah mai gina ɗaukaka ya ce ma mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa. Me suka ce masa? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Za ka sa wanda zai yi ɓanna a bayan ƙasa kuma ya zubar da jini? Da haka suka san za su yi ɓanna su zubar da jini. Ina ka ce kafin mu a halicce mu akwai halittar da aka yi ana kiransu da suna Jun da Hun, wanda suka yi ɓanna a bayan ƙasa, suka yi ta'addanci, sai aka tura mala'iku suka yaƙe su suka gama da su. Sai ga mana ba su a doron ƙasa, sannan ne aka ce za a sanya ɗan adam shi a doron ƙasa. Yasa suka ce za ka sanya wanda zai yi bayan mu ibada muke ta yi maka. Sai Allah ce musu na san abin da kowa ku sani ba. Da bincike kuma na tarihi da zamani ya tabbatar, an gano akwai halittun da suka rayu kafin mu. Binciken tarihi na ƙarƙashin ƙasa da duniya sun gano cewa akwai halittun da suka rayu kafin mu. Shi yasa suke ta ƙoƙarin kwaikwayon su, dan akwai inda aka samu ƙasusuwansu. Da haka sai a rinka siffanta ƙasusuwan ana bincike. Shi ne za a ga suna yin fima-fimansu irin su King Kong ɗin nan da sauransu. Tarihi na nuna akwai irin waɗannan halittun da suka rayu da daɗewa, miliyoyin shekaru. Daga baya sai Allah ya kawo mu. Da aka je wa Annabi Adam da Hawwa, sai suka fara binciken juna. Hankalinta tashi, tana neman ta ga ina mijinta yake, shi ma yana neman ina matarsa take. Suna ta yawo a duniya. Ba haka cikin hikimar Allah da ƙudurar sai rinka matso da su. Shi ya sauka a Indiya yi ta neman ta, ita kuma a Jidda ta ƙasar Saudiya. Daga Jidda ne ta rinka tafiya Tafiyar namiji da mace ba zai zama ɗaya ba, shi tun daga Hindu ya taho, ita kuma daga Jidda ta taho. Suna cikin neman juna har Allah ya ta matso da su har suka zo wannan fili na Arfa. A nan filin Arfa ne Hawwa'u ta hango Annabi Adam ga ya can zuwa. To a nan ne suka haɗu suka ga juna, sai ake ce ma wurin Arafa, sun gane juna a wurin, sun haɗu. Mun fahimta? To daga nan suka zauni wannan wuri, suka fara gina rayuwar duniya har abin da ya gudana ya ci gaba da gudana. Sai Allah ya maida wannan wurin ya zama wajen haɗuwar ‘ya'yan Annabi Adam duk shekara. Da haka kafin Annabi sallam annabawa da yawa sun zo wannan wurin Arfa. Kuma wannan ibada ta a zo Arfa a tsaya ba mu kada ya kasa ba, an sanya ma annabawan da suka gabata. Yasa manzo Allah sallam yake cewa khairu ma qultu ana wan nabi, mafi alherin abin da ni na faɗa da annan sauran annabawa. Ashe duk sun zo, duk sun halarci Arfa. To duk annabawan da suka halarci Arfa, mafi alherin abin da suka rinka faɗa, mafi girman addu'a da suka rinka faɗa ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wata ruwaya ta zo da yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wata ruwaya ta zo da yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi ne mafi alherin abin da suka faɗa. Da haka in kasance kanka a wannan wuri, to yi riko da wannan addu'a da manzon Allah ya yi. Annabawa suka doge a kai, sahabbai suka yi. Kai ta yi, kar ka damu, ka yi ta isassa, domin in Allah ya karɓa maka ita, to ta wadatar da kai daga duk wasu sauran bukatunka. Shi kuma duk abin da ka raya a zuciyarka kana da buƙata, shi kuma zai biya maka. Da haka wannan fili shine filin Arfa. Shi yasa da manzo sallam ya zo a hajjatul wada, da kansa ya zo wurin, ya hau kan dutsen Arfa, ya kuma nuna iyaka, ya shata, ya ce to dukkan wannan wurin gaba ɗaya Arfa ne, sai baƙan ƙurna shi ne kaɗai ba Arfa ba. Shi kuma wannan baƙan ƙurna ɗin wani wuri ne daga yammacin Arfa, wani kwari ne kwazazzabo haka. To in kana cikin kwari baka Arfa, amma yana ɗamfare da Arfa. Saboda ka sai ka hauro sannan ne kake Arfa, amma daga wannan kwarin abin da ya gaba baya cikin Arfa, amma kuma gashi riƙe da Arfa. Shi yasa manzo Allah ya ishara kan shi, kar mutum ya kasa haurowa ya zauna a wannan wurin, in ya zauna nan bai yi Arfa ba. Shi yasa yanzu za a ga sun sanya ilbab manya-manyan alluna, da ka zo daidai wurin za a ga nihayatu Arfa, kana tsallakewa ka tsaya can ba Arfa ka tsaya. Za a ga duk ƙasar iri ɗaya, amma ka gane shari'a ba hankali ke yin ta ba, abinda shari'a ta ce shine za ka ga nan ne Arfa, to nan ne Arfa, can fa ba Arfa ba ne, kuma duk ƙasar iri ɗaya. Ba inda mai shari'a ya shata ya ce nan shine Arfa, to nan ne Arfa. Amma saboda mu'ujiza irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin da ya yi aikin hajji, ana cewa ya yi aikin hajji da mutum 120,000 ko 150,000, ba su kai mutum 200,000 ba. Suka yi aikin hajji a lokacin da ya hajjatul wada, hajjin shi na farko na ƙarshe. Wannan adadin inda dai shi kaɗai ne, amma saboda mu'jiza ta Abi Sallam, ya san al'umma na zuwa daga baya, sai shata wuri wanda yau mutum miliyan 5 ke zuwa su tsaya a wurin. Mutum kusan miliyan 5 za su je filin da mutum 100,000 suka tsaya, kuma duka kowa ya shigo cikin Arfa a haɗu a wurin. Ka ga mu'jiza ce ta Annabi sallam. Ji shekara 1400 har yau filin yana nan, an san shi, an san iyakarsa, nan ne kuma ake zuwa, kuma duwatsun suna nan.
Dutsen da Annabi Adam ɗin ya hau yana nan, annabawa suka hau, manzon Allah sallallahu ya hau. Da haka ba lalle ne sai ka hau dutsen ba. Wani lokaci daga inda tantanka yake zuwa dutsen akwai tafiya ba kaɗan ba. Amma dai in ka samu iko ka matso wannan dutsen shi aka so. Ka samu wani ɓangare daga cikin dutsen ka hau, ba lallai sai wancan ɗin ba. A duk duwatsu za a gan su ga su nan sun yaɗu ko ina. Za a gan su tudu tudu ga su nan. To ka je ka samu guda ka tsaya kan shi, ka yi addu'a don koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kar ka tsaya irin na jahilai wajen sumbantar dutse, shafa shi, gogawa a jika. Dutsen ba da komai, inna ma huwa hajar, dutse ne. Me sunnar? Ka tsaya ka yi addu'a a kan dutsen, ka tsayu yadda ake cewa tsayuwar Arfa, ka tsaya ka yi addu'a. To a wannan wuri ka tsaya, ka samu ka tsaya ka yi addu'o'i a wannan wuri, to lallai kam kai da kanka zuciyarka za ta baka labari. Allah kai mana muwafaka. Allah kai mana muwafaka. Alhajju Arfa. Duk gwagwarmayar da ake yi, ran da duk aka ce baka samu tsayawa a wannan wurin ba, baka da aikin gaba ɗaya. Duk sauran ka yi, amma in baka samu tsayuwar Arfa ba, to baka da aikin hajji ba, sai ka sake. Don duk aikin hajji shine Arfa, don kowanne yana iya gyaruwa, ko ka ba da jini, ko bayan lokaci ka zo ka yi, amma ban da Arfa. Kuma wani wurin bai yi sai nan wurin, wata ranar ba ta yi sai wannan ranar. Ko da aka dutsen yana nan yanzu, in muka tare da aka tafi aka je aka tsaya, bai zama Arfa ba. Saboda haka sai sun haɗu biyu a wurin kuma a ranar 9 ga wata. In ka je 8 ga wata baka yi Arfa ba, in ka je 10 ga wata baka yi Arfa ba. Sai yaushe? Sai 9 ga wata. Kana kuskurewa 9 ga watan nan baka tsayu ba har alfijir ɗin 10 ga wata ya fito, baka da aikin hajji kwata kwata. Eh, ba a nafila yadda ake dawafin nafila, a je a nafila Arfa babu. Na.
Duniya za ta ci gaba. Ƙara kila miliyan 10. Mutane miliyan 10 sun zo.
Tunda da aka shekara 1400 wurin bai cika ba. To mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a ƙara wata shekara 1000, wannan wurin da shine Arfa, ko wanda duk Allah ya ba zai ji. Ka fahimta? Ko kuma inda zaka gane wurin yana tafiya ne ƙarƙashin irada ta Ubangiji. Ƙarƙashin ne? Irada ta Ubangiji. Sai wanda Allah ya kira wurin. Haka shi yasa ba zai cika ba dan kiran sai Allah ya kira ka. Duk bayanka, duk dabararka. Sai fa in Allah ya kaddara maka kana cikin wanda za su tsayu a wannan lokacin ko a wannan shekara, sannan zaka. Ba kuɗi ke kai mutum ba. Mutum nawa suka tara miliyoyin kuɗi wurin ya gagare su zuwa? Ba tsananin talauci ke hana mutum zuwa ba, sai kawai Allah bai kira ka ba. Ina tuna wani malamin bawan Allah a wani ƙauye, kwata-kwata gidajen da ke ƙauyen ba za su wuce gida 10 ba. Kuma ƙauyen wato na sosai, ga masallaci ginin ƙasa, kuma wannan masallaci shi limamin masallacin in lokacin sallah shi ke zuwa ya buɗe a yi sallah. Sannan yana rayuwa ne a wannan garin cikin mafi tsananin talauci, mafi gayar talauci. Ka san dai irin rayuwar ƙauye sosai, to ƙauyen na gaske. Yana zaune, akwai wani attajiri mai kuɗi ya taso daga Abuja zai je Katsina a mota, Suna cikin tafiya ya ce ma direban sa, kai, in lokacin sallah ya yi, inda ka ga masallaci ka tsaya mai sallah. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, kai ya yanzu babban masallaci, ce ina son mu je wani babban gari. Kai dai ka ga masallaci kaza, sai dai ga wani masallaci ce a ƙauyen nan, tsaya mu je mu sallah. Aka sauka ƙauyen, aka nemi ruwan da za a yi alwala, babu. Sai tuna akwai son wata a mota, aka ɗauko suka yi alwala da shi da direban, aka shiga masallacin za a yi sallah. Shi kuma limamin an gama sallah azhar ya zauna a cikin masallacin yana ɗan lazumin shi shiru, rabi gyangyaɗi rabi lazimi, irin ba ma inda zai je, ba wani fata, ba wani tunani dai, gashi nan dai yana zaune a shi. Suka zo suka gama kabbarta sallah. Suna kammala sallar nan, a cikin sallar suna sallar Allah ya sanya wa mai kuɗin tunanin biya ma wannan aikin hajji. Suna sallar sallah sai ya kira liman, aka gaisa da liman. Sai liman ya ce, ka taɓa zuwa aikin hajji? Ina daga ake ce, to kar ka damu, bana za ka je aikin hajji. Ya ce ma direba, in mun je ka dawo nan ƙauyen ka ɗauki limamin nan ka je a mishi passport. Shikenan aka je aka yi mishi passport, aka yi komi. Wannan shekara da wannan dattijo aka yi aikin hajji. To kaga in kuɗi ne bai sanya shi ya samu ba, da yake Allah ya kira shi sai ya sanya mai sababi. To ga mutumin Senegal wanda drone ne, wasu suka harba drone ne ta yawo haka suna ɗauke ɗauke hotuna, sai kuci sai je faɗa a wani ɗaki, aka yi ta nema ba a gani ba. Sai shi wannan mutum ya tsince shi a tsakiyar daji, yana tsintar shi, aka zo ana nema, sai aka same shi a wajen shi. Da ba su ce muna zaune muka gan shi ya sauka, ga shi yana tashi. Kawai sai ya musu magana, sai ya ce musu wannan abin da yake tashi bai iya ɗaukar mutane ne ya kai su Makka? Da yana ɗauka, da ya ɗauke ni ya kai ni Makka na aikin hajji. Kawai masu wannan drone ɗin suka ce mishi, kana son zuwa aikin hajji? Ce to bana da kai za a yi. Sai ga shi na gan shi a social media an nuna shi, sun ɗaukai sun biya mai aikin hajji, ya tafi an yi da shi. Allah kai mana muwafaka. Akwai wani limami daga cikin limaman mu nan, su shida aka biya musu aikin hajji wata shekara. Dr. Umaru Mutallab, Allah ya saka mishi da alheri. Su shida suka tafi aikin hajji. Aka gama musu komai. Komai aka haɗa, ga guzuri, ga passport, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Suka shiga, su ne farkon mutum shida da aka shigar da su cikin jirgi. Aka zaunar da su, aka shiga, ku zauna nan. Wannan jirgin shine na ƙarshe. Saboda haka ba zai kwashe alhazai ba. Amma ku saboda gata an shigo, fara shigo da ku, ku zauna kar wanda ya fita. Suka ce to. Aka zo gaba ɗaya aka gama, aka ɗauki waɗanda za a ɗauka. Wai suna zaunen kawai sai wani mutum da fararen kaya. Sai ya samu wani limami ya ce mishi, akar makalla, eh, ba nan ba ne wurin zama, ka zo nan ga wurin ka can. Sai ce to, sai wannan mutumin ce ya gan shi fari da fararen kaya. Yana kwarjini, sai ya tashi ya bi shi. Yana bin shi kuma ya ga mutum ya ɓace, riga ina yau ba. Ya dawo nan wani ya zauna kujerar. Jirgi ya cika ƙarshe aka ce sai dai a sauko da shi. Aka waya aka ce ai a zuwa ɗauki liman, Allah bai kira shi ba. To kaga wannan da yake nuna maka kira ne na Allah, don haka kai ta addu'a Allah ya kira ka. Allah ya sake kira mu ma. Ya haƙuri, lokaci yayi nisa na. Kwarai da gaske, na agaji wata shekara riƙe kaya kawai ba faso da ba komai ya shiga cikin jirgi ne, gashi ya sauka da shi ya kai aikin hajji. Allah kai mana muwafaka. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan sannan kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka. To, okay, mai zama nan?
Eh, yana kwance.
Allah sarki, to Allah ya bashi lafiya. Mai sunan shi? Malam Mika'il. To Malam Mika'il da yake zama nan yana kwance a asibiti ba shi da lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.